Allah godiya da ya kama wannan rana a wannan lokaci, kamar yadda aka kai mun tambaya cewa wannan rana ta yau mun yi da fifi, mun kai ziyara da shugabanni na jam'iyya ta PDP na jihar Kano tare da mai girma mai sanin sha'awar kujerar tsayawa kujerar gwamnan jihar Kano, Muhammad Sadiq Aminu Bashir Wali. Babu shakka wannan ziyara da muka kai ta a yau, mun kai ta tare da mafi yawancin masu faɗa a ji na jam'iyyar PDP wanda suke goyon bayan Muhammad Sadiq Aminu Wali ya fito ya tsaya takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin wannan tuta ta jam'iyyar PDP. Kamar da ka gani, akwai masu ruwa da tsaki na jam'iyya da suke goyon bayan wannan takara daga ƙananan hukumomi 44.
Sanata Masud Al-Jibrin Doguwa murna dangane da wannan matsayi na shugaban jam'iyyar jihar Kano da Allah ya masa. Allah ya tashi muku, Allah ya mashi jagora. Haka kuma muna godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro. Muna roƙon Allah ya sanya wa kowa alheri kuma ya mai da kowa gidansa lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske damar da aka samu a kamar wannan ziyarar. Mun gode ƙwarai da gaske da tawagar da ka ɗauko aka kama wannan ziyarar. Mun gode ƙwarai da gaske da jawaban da aka yi, da wadda DG ɗin ka yi, da wadda ka yi, babu shakka za su ƙarfafa mana gwiwa. Abu guda ɗaya wanda ka manta, da kafin ka zo, kafin ku zo nan, ya kamata ka gaya mana za ku zo da zakuna. Da ka gaya mana za ku zo da zakuna, da mun shirya, domin waɗannan zakunan da na gani idan an yi wasa haɗe mutane za su yi. Ni abin da na ɗauka, wannan zuwan da aka yi an sace guda biyu. Shugaban ƙasa ya furta cewar matasa ba su da aiki ne. Mu dama jam'iyyar PDP.
Ya ce a sanar da
Hello,